Kotun hukunta miyagun laifuffuka ta duniya ICC ta amince ta saki tsohon shugaban Ivory Coast Laurent Gbagbo, amma bisa sharaɗi. Shine shugaban ƙasa na farko da kotun ta ɗaure bayan an kashe mutane fiye da 3,000 a rikicin da ya biyo bayan zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a 2010. Gadi Ashatu Musa da ƙarin bayani.
A yanzu tsohon shugaba Laurent Gbagbo ya samu 'yancinsa bayan ya kwashe shekara 7 a tsare. To amma ba zai koma Ivory Coast ba tukuna. Dole ya zauna a ƙasar da ta amince ta sake miƙa shi ga kotun duniya mai shari'a muga laifuffuka idan ta buƙaci hakan. To amma dai aƙalla zai iya barin Hague ɗin makonni 2 bayan an wanke shi daga zargin taka rawa a ta'asar da ta biyo bayan zaɓe. A 2010, bayan ya kwashe kusan shekara 10 yana mulki, shugaba Gbagbo ya ƙi ya amince ya sha kayi. Hakan ya haddasa mummunan rikici tsakanin dakaru masu yi masa biyayya da masu marawa shugaba Alassane Ouattara. Tun lokacin gwamnati ta yi ahuwa ga mutane 800. A wannan makon ƙawayen Gbagbo fiye da 50 da ke gudun hijira tsawon shekara 8 sun koma Ivory Coast ɗin. In ji su suna shirye-shiryen zuwan sani. To sai dai mutanen da tashin hankalin ya shafa na fargabar cewa dawowar Gbagbo ɗin za ta ƙara tado rikici. Idan har ya koma Ivory Coast ɗin, hakan na iya yin babban tasiri a ƙasar, inda a shekara mai zuwa ake shirin gudanar da zaɓe.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma sarwan a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Wani binciken sashen Larabci na BBC ya gano cewar yaƙin da Amurka ta daura da mayaƙan Alkaida a Yemen ya ƙara zafi, kuma an kashe fararen hula da dama. Yemen dai ta fada cikin wani mummunan hali a sakamakon yaƙin da aka fara a 2014, wanda ƙasashen yankin da dama suka shiga. Sai dai ba a da cikakken bayani akan yaƙin da Amurka ke yi da mayaƙan Alkaida a ƙasar. Wakiliyar BBC Safa Al-Ahmad ta samu izini na musamman na shiga yankunan da sojojin Amurka ke kai hari. Ga kuma Madina Dahiru Mai Shanu da fasarar rahotonta.
Ina kan hanyata ta zuwa wani ƙaramin ƙauye a tsakiyar Yemen da ake kira Yakla don bincikar wani hari da dakarun Amurka na musamman suka kai. Shugaba Trump ne ya amince da a kai shi a ranakunsa na farko akan mulki, tare da nuna damuwa cewa Al-Qaeda na shirya hare-hare akan wuraren ƙasashen yamma. An kashe sojin Amurka ɗaya, sannan uku sun samu raunuka. Sojin sun ce sun hallaka 'yan Alƙaida 14, to amma na ji cewar fararen hula da yawa sun mutu. Shugaban kabilar yankin Sheikh Abdullah Aldabab ya kasance a ɓoye tun lokacin da aka kai harin, kuma ba a yi hira da shi kafin yanzu ba.
Sun ce matan sun ja daga, don me za su yi haka bayan ma ba su san yadda za su riƙe makami ba? A ƙabilarmu maza ne ke zuwa yaƙi, yara kuma suna zuwa filin daga ne? An kashe yara da yawa fiye da mata.
An bizne galibin waɗanda lamarin ya shafa a wannan makabarta. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na duniya sun binciki harin, sun kuma ce fararen hula fiye da 20 ne aka kashe. Mutanen ƙauyen sun ce adadin ya kusan 30. Na je wurin wani harin na dakarun Amurka na musamman a wani ɗan ƙaramin ƙauye da ake kira Athlan. Ya faru ne a watan Mayun shekara ta 2017, kuma shine hari mafi girma na dakarun Amurka na musamman ta ƙasa da aka sani an kai wannan ƙasa. Mutanen ƙauyen sun bayyana mummunan yanayin wurin.
Sun zo ne daga nesa, nesa ƙwarai, su da yawa ne, kowanensu na da wani a bayansa.
Me ya faru da kai?
Wani bulon siminti ne ya faɗo a kaina daga saman rufi.
Wani binciken Majalisar Ɗinkin Duniya daga bisani ya ce sojoji 50 ne suka kai harin bayan 'yan Alƙa'ida bakwai da aka kashe, an kuma kashe fararen hula biyar haɗe da wani tsoho mai shekara 80, Nasir Mahadi. Mutanen ƙauyen sun nuna wasu ababuwan da sojojin suka bari a wurin da suka haɗa da jikunan kayan magani da ke ƙunshe da sunaye 22 da ake jin tawagar sojin Amurkan na musamman ne da ke a cikin farmakin. Mun lulluɓe sunayensu. Ma'aikatar tsaron Amurka ta ƙi cewa uffan akan zargin da BBC ta gabatar musu. To amma ta ce Alƙaida ta ci gaba da yi wa Amurka barazana. Amurka kuma ta ƙudiri kare fararen hula a duk wani farmakin soji. Yaƙi da ta'addancin gwamnatin Amurka na ci gaba ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Abin da ke yin ƙari akan fargaba da kuma ruɗanin da tuni 'yan Yemen ke ciki a wannan rikici mai matuƙar sarƙaƙiya.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Rundunar sojin Najeriya ta musanta rahoton Amnesty International Wanda ya ce 'yan Boko Haram sun kashe fararen hula akalla 60 a arewa maso gabashin ƙasar a farkon wannan makon. Amnesty ta ce mayaƙan sun kai hari ne a garin na Ran na kan iyaka da Kamaru kwana ɗaya bayan sojojin Najeriya sun fice daga garin. Amma kakakin rundunar sojin ta Najeriya, Janar Sani Usman Kuka Sheka, ya ce sojojinsu suna a yankin. 'Yan Taliban a Afghanistan sun jaddada cewar ba za su yi tattaunawar zaman lafiya da gwamnatin ƙasar ba. Wani kakakin ƙungiyar ya ce ba su amince da gwamnatin ba. Hakan ya biyo bayan wasu rahotanni ne da suka ce Amurka da ƙungiyar ta Taliban sun cimma wani daftarin yarjejeniyar zaman lafiya don kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe shekaru 17 ana yi a ƙasar. An tsare wani jirgin ruwan ɗauke da wasu 'yan cirani 47 da aka ceto a tashar jiragen ruwan Catania da ke Sicily. Masu gadin iyakokin ruwan Italiya sun ce jirgin ruwan ya karya dokokin da suka shafi muhalli da na kiyaye haɗarurruka. Sai dai ma'aikatan jirgin sun ce an tsare su ne saboda dalilan siyasa. A Najeriya yanzu haka shirye-shirye sun kankama na muhawarar 'yan takarar gwamnan jihar Kano da za a yi a gobe. Sashen Hausa na BBC ne ya shirya muhawarar domin baiwa talakawa damar yin tambayoyi kai tsaye ga 'yan takarar. Kafin jihar ta Kano dai an gudanar da irin wannan muhawara a jihohin Nasarawa da Gombe. To ko yaya al'ummar jihar ta Kano ke kallon wannan muhawara? Ga dai abin da wasunsu suka shaidawa BBC.
To, muhawara tana da tasiri dangane da duba da halin da muka tsinci kanmu a halin yanzu. In kai duba da talakawa halin da suke ciki, musamman na yankin karkara, ba sa sanin me yake tafiya a gwamnatance, duk da akwai beke na rashin haɗin kai. To amma ta wannan hanyar muhawara da aka yi ta takarar gwamnoni, ta nan za a ji ra'ayyukan wa'annan 'yan takarkaru da suke so su zame hana jagorori ko kuma iyaye a wannan jiha ta.
Wannan abu da aka fito da shi mai kyau ne game da wannan muhawara da za a yi, saboda kowane gwamna zai iya fitowa ya tasa muhawara, kuma mu ma talaka muna sauraron sa mu ji abin da zai faɗa kuma. Amma kuma saboda gaba da alƙawarurruka da 'yan takarkarin gwamna suke ɗauka ba sa cika mana.